Yi bincike akan mijin aka auro shi, aka tabbatar da danginsa, aka tabbatar da danginta, aka auro ta aka kawo. To idan auren ya mutu, so automatically laifin ki ne. Ni na san wata, har yanzu na misali da ita. Na san wata aurenta ya mutu a Lagos, wallahi shekara 20 tana jawanci, ƙarshe ba wuce ne ya aure ta. Yarbawa tas. Duk ana tambaya an ce mijinta na da rai, to shikenan, she's in trouble. In dai mijinta na rai, to me ne ta yi ta fita aure? Shikenan kawai ya condemning ɗinta. Ba ko da mijin yana da laifi, ba za a ce ba yaya ba. To shi yasa wannan dalili, abin da yasa na kawo wannan ko saboda in gaya mana dalilin da yasa kullum idan iyaye za su aurar da mu sai su ce mana ku je ku yi haƙuri. Mun gane wannan? Sai iyaye za su aurar da mu sai su ce mana mu je mu yi haƙuri. Mun gane? Ke a matsayin ki na ƴa mace, lokacin da za a cuce ki, an gama cutanki, shine idan aka zaɓa miki miji da ba na gari ba, ko kika ɗauko miji da ba na gari ba kika kawo, to kin cuta kanki, an cuce ki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abu da ake bincika lokacin da ki gyara aurenki a guje wannan masifa da ake faɗa, ba mutumin kirki ba ne, aure yanzu wahala ake yi, a'a mata suna da yanci, a'a ayi kaza ayi kaza. Allah da manzansa sallallahu alaihi sun tsara mana yadda za a yi aure. Idan aka kauce daga wannan, shine muke wahala ana ta tura baki. Ya gaya mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincike addininsa. Abu na biyu sai ce ku bincike ɗabi'unsa. Hulk, ɗabi'a yana cikin abin da yake controlling ɗin ɗan adam. Matuƙar an samu matsala a ɗabi'a, an samu matsala wannan hulk ɗin, to tabbas rayuwa ya lalace, ba ma auratayya ba, rayuwar kwata-kwata ta lalace. So idan ku an samu irin wannan matsalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bincike addininsa, ku bincike ɗabi'unsa. Idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, daga bakin da baya ƙarya, farin jaka da sallallahu alaihi wasallam, sai ce za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. To ashe ya gaya mana me zai biyo baya idan ba zaɓi mijin aure na gari ba. Ya riga ya gaya mana. Sai ya gaya mana ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Kar ki ce ko mace garabiti, domin mace in aka samu matsala a auren mace, shi yasa kullum kike gani tarbiyyar ya mace nan ɗan namiji ba iri ɗaya ba ne. Tarbiyyar mace da ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne. Mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wa ƴaƴa mata tarbiyya guda uku salin alin har ya aurar da su, ana ba shi aljanna. Don haka, saboda tarbiyyar ƴa mace yana da wahala. Yanzu za a lalata miki ƴa, yanzu za a bata miki ƴa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wata mai wani bebu ya ce eh, har da mai ɗaya, duk wanda ya wa ƴaƴansa tarbiyya, tarbiyya ta addinin musulunci. To mu duba mu gani, in kika auri matan da bata tarbiyya, wa yake aihuwan ƴaƴan? Ba ƴaƴa mata ba ne? Su za su haife su. Idan aka haife su sannan ƴaƴan suka zo ba su da tarbiyya, to tabbas akwai matsala. Muna ganewa? To idan aka zo mace ba ta da haƙuri, ba ta da juriya, ba ta da mu'amala, ba ta san darajar mutum ba, ba ta san kimar mutum ba, ba ta san martabar mutum ba, haka ƴaƴanta za su tashi. Kin ga idan kina nan a matsayin ki na uwa, ƴaƴanki idan suka tashi, ƴaƴan nan kina buƙatar su daga duniya har kiyama. Wannan ƴaƴa kina buƙatar domin ƴaƴan nan za su yi miki shaida. Ƴaƴa, bari faɗa muku, suna da rana, akwai ranan su. Kuma idan ba a tsarkake auren ba, an yi auren, ta yaya za a yi a samu ƴaƴa ingantattu? Yau dukkan mu mun rikice, muna ta kuka da rayuwar duniya, muna kuka da Boko Haram, muna kuka da kidnapping, muna kuka da bandit, haka ne? Muna kuka da luwaɗi, muna kuka da maɗigo, muna kuka da sace-sace, muna kuka da shaye-shaye, abubuwa da dama wanda idan muka zo dukkan mu, duk wanda yake tsoron society yanzu sai ya sa a cikin addu'o'insa. Su waye suka haife su? Ba iyaye ne suka haife su ba? Majority in kika duba sai kiga akwai matsala na tarbiyya a ciki, wanda ko da yaushe idan a zo, idan ba mu gaya wa junanmu gaskiya ba, waye zai gaya mana? Wannan shine. Now Zainab, Allah subhanahu wataala ya baki miji na gari. Abinda zai taimake ki cikin aurenki na farko shine tsoron Allah da bin sunna ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kin tsarkake niyyanki, kin tafi aure saboda Allah kika yi aure, kin yi aure ne da niyyan Allah subhanahu wataala ya baki aljanna, kin yi aure ne Allah subhanahu wataala ya bai wa iyayenki aljanna, kin yi aure ne saboda Allah ya ba wa ƴaƴan da zaki haifa aljanna, kin yi aure ne ya zame miki katanga, ya zame miki garkuwa. Ba kin yi aure ne don fashion ba, kin yi aure ne don ibada. Kin yi aure ne ya zo ya zamanto auren da mijinki zai alfahari da ke. To akwai aiki ba kanki, akwai aiki ba kanki. Kar ki ɗauka duk wata mata da ta zauna a aure, ga mamanki tana da ran Allah ta, ki tambaye ta. Bar faɗa miki, duk wacce kika ganta ta zauna a gidan aure, wallahi ba daɗi ba ne ya zauna da ita, haƙuri da juriya ne yake zauna da ita. Matukar kin sa Allah gaba, to haƙuri da juriya ne zai zauna da ke. Saboda duk abin da aka ce ibada ne, kina kwance kina nan kina so ki sallah, ba kya na ana na zaki ga baki iya daga hannu ba, haka za a zo mutum ya paralyze.
Za a zo a wanke hannu, a miki alwala. Wani lokacin ba za a iya alwalan ba ma, wani lokacin taimaman ba za a iya ba, amma tun da hankali na cikin ki aka zaki sallah. To haka ibada take. Now da na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana wa ya kamata a aura. Kin riga kin san wannan. Sai a zo mijin da zaki aura, dole ku zauna ku tantance abubuwa da yawa. Dole ku zauna ku tantance abubuwa da yawa. Abubuwan da za ku tantance, saboda za ku zo ku zama iyaye, shine mai ciyar da ke, shine mai shayar da ke, shine mai miki sutura.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.